Azumi ya zo, yanzu haka dai masallatai da sauraron wuraren ibada za su dinga cika makil.
Sallar asuba za ki ga yawancin azumi bai dan taho ba, za ki je masallaci ki ga wani ma bai fi ku bakwai ku takwas ba, amma da azumi ya taho sai ki ga masallaci sama da mutum 30, 40, 50 har 100 ana ta ibada. In azumi ya dan je tsakiyar sai ki ga mutane sun dan fara guduwa, da azumi ya zo ƙarshe kuma sai ki ga sun dawo.
Tsaban neman yardar Allah da son gafararsa ne ke sawa ana yin ibadar a iya watan azumin.
Farkon azumi idan mutum yana so ya koma ga mahalicin shi, yana so ya samu ni'ima gurin Ubangiji. Irin an tafi azumin nan 10, 15 zuwa 20.
Top ɗijan wannan shine ba kafa ba cinyar baya. Duk wani ɓata gari da ke dakon zuwan azumi ya cika ransa ba babbaka wajen farwa al'umma da yin sata da munanan ayyuka, to fa yana sani domin idansa idan jami'an kashinsa ya bushe.
Mun shirya tsaf domin bayar da gudunmawa ta hanyar sa ido da yin sintiri a unguwanni da garuruwa a faɗin jihar Kano gaba ɗaya.
Har ma da fannin muna halitta cikin bil'adama. Mai sauro, assalamu alaikum. Barkamu da haka. Sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin gwa shiga cikinsa, za mu fara da labarai a taƙaice.
Gwamnatin Kano ta bayyana cewa ƙananan yara 6,573 ne suke yawon bara a titunan ƙwaryar birnin jihar. A nan kuma ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta shawarci ɗaukacin al'umma da su baiwa lafiyarsu muhimmanci tare da bin shawarwarin likitoci domin kaucewa matsalolin da ka iya tasowa a lokacin azumin watan Ramadan. Rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma ta'ammali da kayan maye ta Anti-Phone Snatching Force ta kama matashi Jamilu Ahmad da ake zargin yana yin 'yan dabaru wajen satar wayoyin masu shagunan kanti idan ya je siyan kaya a yankin Mundaɗu da kewaye da ke nan Kano. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda hukumar Hisba ta jihar Kano ta tarwatsa wani taron baɗala da wasu matasa maza da mata suka shirya mai taken bankwana da shaidan kafin Ramadan, har ma cikin matasan guda tara suka zo hannu, tare da jakadiya Fatima Tijjani Yusuf.
Za mu fara da ra'ayin Hassan Abubakar inda ya ce subhanallahi, Allah ka shirya mu bisa hanyar daidai. Ramadan ya karatu sai mu koma ga Allah. Saƙon Fatima Miko Tima Sheka cewa ta yi, wannan shine daidai Baba Suda. Allah ya ƙara shirya mana zuri'a. Hamisu Bala Hamisi Garko cewa i, madalla Hisba, Allah ya saka muku da alkhairi, su kuma Allah ya shirye su. Saƙon Rabi'a Husaini Muhammad cewa ta yi, shikenan za a rufe su da ogansu tare. Na'ima Ahmad cewa ta yi, o Hisba aikin Allah, Allah ka ƙara shirya mana samarinmu. Saƙon Bashir Bello Suleiman gurin gawa cewa i, Hisba Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da ma kuma Baba Suda da kuke kawo mana rahotanni daban-daban. Za mu karkare da saƙon Nana Sani inda ta ce Allah ya kyauta, kenan ma sun san laifi suke aikatawa har da wani bankwana da shedan.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan batun kusantowar watan azumin Ramadan, wanda al'umma da dama ke dagewa wajen zage dantse ga ayyukan alheri domin neman lada da kuma dacewa da aljanna. Duk da dai a hannu guda ana ganin al'umma na fafa gora ne kawai ranar tafiya. Sakamakon a baya mafi yawancinsu ba kasafai ake yin aikin na alheri da ibada ba sai idan an ga azumi ya zo. Kuma tun kafin a ci Talata da Laraba a tafiyar aikin alherin da ibadojin sai a ja baya, domin wasu tun ba fi 7 ko 8 ga azumin ba, tun kafin a kai 10 suke denawa ko kuma su baya sosai. Kaga masallatai da wuraren ibadar sun zama shara-shara, babu al'umma kamar ba azumi ba, wanda hakan ke nuna cewar ba a saba ba fa. Wato dai ba ko da yaushe ake yin ayyukan ibadar ba, amma da goman ƙarshe ta tunkaro sai a sake yi wa wuraren ibadar tsinke, a dinga yin ibada ba dare ba rana, duk dai da nufin neman dacewa. Amma fa da sallah ta yi sai a ja baya a koma gidan jiya. Kayya, kan haka ne jakadun Suda Aisha Rabi Wali da kuma Rama Ibrahim Ismail suka jiyo mana ta bakin wasu daga cikin al'ummar gari.
Sallar asuba zaki ga yawancin azumi bai dan taho ba, zaki je masallaci ki ga wani ma bai fi ku bakwai ku takwas ba, amma da azumi ya taho sai ki ga masallaci sama da mutum 30, 40, 50 har 100 ana ta ibada. In azumi ya dan je tsakiyar sai ki ga mutane sun dan fara guduwa, da azumi ya zo ƙarshe kuma sai ki ga sun dawo.
Ai kamar misali ai mutuwa ne a gida, zaki ga ayin da aka je makabarta zaki ko jikin sa ya sanyi, amma da an dawo kuma sai ki ga an koma su fi zakin Alaji ya bakara, Alaji ya bakara. Ai kamar haka ne ibada take. Farko mutane suna sha'awar cewa Allah kai mu lokaci ka zan yi ka zan yi ka, to lokacin ya zo kuma ba sa iya yi. Da an fara tafiya sai tafiya sai ki ga lissafi ya canza. Ai ga mutum yana da farko zaki ga wani in ka sami a baki waya ci zama, amma inda aka ci azumi 15 ashar zaki ji na a bakin sa.
Farkon azumi idan mutum yana so ya koma ga mahalicin shi, yana so ya samu ni'ima gurin Ubangiji. Irin an tafi azumin nan 10, 15 zuwa 20. To daga can kuma tsakiyar dama ta an fara an san me ake cika tsakiya, kuma sai a koma gidan jiya. Dan yi buga buga da ya ba a rasa ba. Idan kuma ka zo ƙarshe ana so a koma ga mahalicci, sai a je a samu rahama ta dare Lailatul Qadari. A ni ibada ta normal daga farkon ta har ƙarshen ta normal. Ai ina sa rahama Ubangiji, kana da zuri'a fa, kana so rahama ka samu komai naka mai kyau. Allah ya sa mu dace dai kawai.
To su ma fa wasu daga cikin masu aikata hakan sun shaidawa jakadun Suda Khadija Kabir Ahmad da kuma Maryam Muhammad Usman dalilin da yasa suke yin hakan.
Ai shi duk ɗan adam kin san gajiyayye ne. In dai farko ya zo dole mutum zai yi ƙoƙari, tsakiya kuma dole mutum ya ji ya ɗan kasala ta kama shi, goman ƙarshen dole ka ɗan yi himma ka samu abin da ka samu.
Don jin yadda ya kamata a ce al'umma na yi a lokacin azumi har ma da bayansa, ga abin da matashin malamin nan na addinin Musulunci Murtala Adam Jilawa ya bayyana a zantawarsa da jakadiya Aisha Rabiu Wali.
Kamata ya mutum ya ƙoƙari ya gina kansa gurin neman yardar Allah a koda yaushe, a cikin Ramadana, a wajen Ramadana. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah kuma suka samu istiqama, ma'ana suka samu daidaito, suka samu tsayuwa, suka kafa akan nan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, ga yamu wata kalma da ba za tambayi kowa wannan kalmar ba, sai ya ce qul amantu billahi summa istaqim, ya ce ka ce kai imani da Allah sannan ka samu istiqama, ma'ana ka tsaya tsayuwar daka akan yi wa Allah da'a, domin shi Allah subhanahu wata'ala shine tabbas, kuma inda zaka koma shine gaske, shine tabbatacce. To yaushe zaka tafi baka sani ba. Za ta yi wasan da kai dage da ibada ka mutu a sannan, za ta yi wasan da kai baya baya da ibada ka mutu a sannan.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, har ma da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Za mu fara da ra'ayin Nazifi Nazi na Ja'in, ya ce yanzu samun sahun gaba a masallatai sai mai rabo, 'yan casual za su karɓi gurin 'yan permanent. Fatan mu dai Allah sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Harazimi Aminu Sidi mai zoɓo ya ce haka ya kamata a ce mutum ya ƙara himmar ibada a lokaci na Ramadana. Amma kada mu manta Ubangijin Ramadana shine na sauran watanni 11n. Allah sa dai mu yi asa'a. Ali Ibrahim Dan Hassan ya ce watan azumi wata ne na musamman, duba da irin tarin ladan da ke cikinsa, ga falala a cikinsa, watan samun rahamar Allah. Allah ya sa muna daga cikin masu dacewa da samun rahamar sa baki ɗaya, ya samu zamanto mana shiga cikin dattin bayi masu nagarta, amin. Nura Alun Warure ya ce da 'yan regular da 'yan part time daga Ubangiji ya karɓi ibadar mu. Allah ya sa mu fara a sa'a ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Ammar Alhami Dangoro ya ce ai su musulman ƙwarai ko da yaushe a cikin ibada suke, amma a cikin watan Ramadana ana ƙara zage damtse ne da ibada domin yarda ake nema ta mahalicci lillahi wahidil qahhar. Allah ka sanya mu daga cikin yantattun bayinka, amin. Abba Jason Indabo ya ce wannan batu haka yake, amma ni fa ana ra'ayin maza da mata ya kamata mu mai da hankali akan kowanne wata ba iya Ramadana ba. Allah dai shi karɓi ibadunmu. Safiyanu Mustapha Gai ya ce Allah ya amsa mana ibadunmu, yayin da Musa Rafin Kuka ya ce ni da abokaina mun shirya tsab domin gudanar da ibada a wannan wata na azumi tare da ciyar da bayan Allah gwargwadon iko na abin da Allah ya hore mana. Maryam Ɗanliti ta ce da yawa yanzu fa za a fara ganin cikowar masallatai, sannan shagunan unguwa za su koma sanya karatun Alkur'ani da wa'azi a sifiko. Fatan mu dai Allah ya karɓi ibadunmu. Bashir Bello Suleiman gurin gawa kace wannan haka yake, dan mu ma a layinmu ko a masallaci sai ga regular customer ya kare a waje domin maraba da watan Ramadan a sahun gaba. To Allah dai ya ba mu ikon jajircewa, dan da dama can mu a regular customer muke, ba wai sababbi ba ne. Shukurani Sa'idu ya ce Allah ya karɓi ibadunmu cikin wannan wata, amin. Naja'atu Lawan ta ce ai hakan tana faruwa yanzu a masallatai, za ga sun fara cika. Allah sa dai a ɗore har bayan Ramadan, Allah kuma ya sami ibada karɓaɓɓiya. Tarin sakonnin masu sauraro kenan domin an tafka muhawara akan wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe a wannan rana. Kuma iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, kuma kai dama ba ruwanka da wai sai azumi ya zo za a niyyaci aikin ibada tun kafin sa a cikin sa ake. Kamar da yadda aka sani cewa idan watan azumin Ramadana ya kama, wasu daga cikin ɓata gari kan fake da guzma su harbi sana, wato dai sukan yi amfani da lokacin na azumi wajen cin karensu ba babbaka, inda suke aikata ayyukan laifi kala daban-daban, wasu a karan kansu, wasu kuma ya shafi al'umma. To fa rundunar Civil Defense a nan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabansu Muhammad Hassan Agalama, ta bakin mai magana da yawon hukumar SC Ibrahim Idris Abdullahi, sun face sun shirya tsaf domin maganin duk wani ɓata gari da zarar sun yi arangama da shi.
Mun shirya tsaf domin bayar da gudunmawa ta hanyar sa ido da yin sintiri a unguwanni da garuruwa a faɗin jihar Kano gaba ɗaya, musamman lokutan da ake yin wannan ibada, lokuta da jama'a suke yin abubuwa waɗanda suke suna buƙatar su sami yanayi wanda zai taimaka musu wajen tunkarar wannan wata wajen yin ibada a ciki. Wannan runduna tamu za mu tuttura jami'anmu lokaci zuwa lokaci a masallatai na Juma'a da na Hamsa Salawata a faɗin jihar Kano duka gaba ɗaya.
To Allah ya bada iko, su kuma waɗanda ake zargin za su yin Allah ya shirya. Sai kuma jan rahotannin jakadun Suda a ɓangaren Zazu, wanda jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya haɗa zai karanto a madadin ragowar.
Waiwayen rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u, wanda ya kawo dangane da yadda wani matashi ya faɗa komar jami'an tsaron rundunar KOSAP mai yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da ma ta'ammali da kayan maye mallakin jihar Kano, bisa zargin satar wayoyin hannu har guda 20, har ma kuma aka kamo wanda ake zargin yana siyan wayoyin.
Na je ɗan siyayya haka na ga wayan ka sai in ɗauke maka waya.
Aljihu ko
Kuma yana na ganta ban bi ka da ɗan dabaru sai in ɗauke ta. Gaskiya dai na kwan biyu ina dai ina neman afuwa.
Wayoyi sun kai nawa kai haka?
Gaskiya dai ya fi kai wajen 20 haka, amma in Allah yadda an yi farko an yi na ƙarshe ba an ƙara ba.
Waya aka siyar min wa 60i, to ashe ɗauko waya yana son ɗauko waya na da Pop 8.
Akalla ya siyan ma da waya sun kai guda nawa?
Guda huɗu.
Sunana Ibrahim Garba Ahmad, mai magana da yawun wannan rundunar. Duk yaron da ibiyo ya ce wannan layin yake hawa, wallahi tallahi ni ina tausaya masa ma. To gwara ya tuba ya koma ga Ubangiji, ya tsaya ya riƙe sana'arsa, shine mafi alkhairi a tare da shi.
To a rahoton ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi kuwa ya kalli yadda hukumar Hizba a nan jihar Kano ta ce ta shirya tsaf don ganin ta daƙile ayyukan saɓo a cikin watan azumin Ramadana a ƙarƙashin Operation Bankwana da Sheɗan.
Dr. Mujahid Aminu, Deputy Commander General, Hisba Kano. Hukumar Hisba ta zage dantse, ta baza komarta, ta sa jami'anta lungu da sako na jihar Kano, tun daga wanda idan an ɗauki azumi ba su ɗauka ba, ga wanda idan ana azumi za su ci gaba da baɗala, ga wanda idan ana tafsiri ba tsaya suna mana fitina-fitina a gari.
To duka dai akan abin da ya shafi ibadar watan azumin Ramadanan, inda muka kuma kawo muku rahoton ɗaura aljanu a watan azumin Ramadanan tare da masanin al'amuran aljanun Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo.
Mutane suna yin kuskure da suke cewa ana ɗaure aljanu. Bayin Allah ne, halitta ne kamar mu bani Adama, wanda wajabci na ibada ya hau kanmu da mu da su. To wannan magana ɗaure aljanu da ake yi idan watan Ramadana ya tsaya domin a tabbatar da girman shi Ramadana ga al'ummar musulmi, tare kuma da barin musulman su gudanar da ibadun su lami lafiya, ba aljanu ake cewa ake ɗaure ba, a shaidanu.
To shi ma dai ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail nasa rahoton zazun ya mai da hankali ne dangane da yadda ake buƙatar rangwame da tausayawa al'umma a cikin watan azumin Ramadana ta yadda shi ma Ubangiji zai ji ƙan bayinsa.
A matsayin Usman Mai Salo, ina farin ciki da wannan watan, Allah isa mu yi lafiya mu gama lafiya da ya gabato. Kuma ina jan hankalin mu 'yan kasuwa daga manyan mu har zuwa ƙananun mu. Don Allah mu duba cewar mu ji tsoron Allah. A kwanakin baya farashi bai kai irin yanda yake juyawa a yanzu ba. So yanzu me ya kawo haka? Kaga ya kamata a ce daga mu 'yan kasuwa manya da ƙananu ya kamata a ce mu kalli Ubangiji akan sabgan nan.
To fatan dai Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin ibadar watan azumin Ramadanan ingantacciya kuma ya karɓa mana ba don halinmu ba, ya sa mu cikin bayinsa da yake ‘yantawa a watan azumin Ramadanan. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga jerin rahotannin 'yan zazun sai kuma fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da zakada Adam Abubakar Indallai.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan Rabe-rabe na halittun hancin ɗan adam, kama daga al'umma da ke rayuwa a nahiyarmu har izuwa nahiyar Turai, ta yadda a wasu lokutan akan samu canji, musamman yayin da aka ce hancin ya samu matsala, tare da Dr. Abba Tijjani da ke sashin kula da lafiyar kunne, hanci da kuma makogwaro a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Ita halittar hanci ɗaya daga cikin yana bambance mutane daga ɓangaren duniya daban-daban. Kawai wasu na 'yan nahiyar Afirka za ka ga hancinsu daban, na ɓangaren Laraba ma ga hancinsu daban, ɓangaren 'yan Chinese za ga hancinsu ma daban. To wannan a yanayin halittar su ne take a haka. Shi yasa ka ga cewa yawanci Turawan yamma sun fi mu dogon hanci, kuma wannan shi ke jawa duk wata matsala take da alaƙa da wannan hanci sun fi mu samunta, saboda namu hancin bai kai nasu wannan girman ba. Amma akan iya samun kuma halittar hanci ta zo da wani nakasu. Zaka iya ganin wani an haife shi hancin a nane, wani za ga an haife shi hancin maimakon ƙofar nan guda biyu, za ga wani ma ƙofofinsa guda huɗu ne. So za ga hancin ya kaman ya ƙara ninkuwa ya zama guda biyu, sai ga maimakon ƙofa biyun da muke gani sai ga yaro an haife shi da ƙofofi guda huɗu, ka ga shi da ƙofa uku. Har duk wannan naƙasu ne na halitta wacce Allah yake yi.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu ɗauke da wani maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama tare da Dr. Abba Tijjani da ke sashen kula da lafiyar kunne, hanci da kuma makogaro a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Adam Abubakar Indallahi Baba Suda.
Da kuma fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu gargare shirin namu na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Aminu Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura, ya kuma sada ni da ku. Ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.